أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 60 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ci gaba da wannan karatu. Idan ba manta ba, lokacin da ya gabata, har yanzu muna cikin almabahasu sadis, sharhul ikhlas, mabahas na shida, sharaɗin ikhlasi. Akan magana da muka tsaya ta Imamu Ibn Hajar a cikin Alfatahu, ya yi mana magana akan cewa ana iya samun ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ceto ga wasu mutane domin hutar da su daga tsananin wannan rana ta alkiyama. Wasu akan ceci kafirai ta hanyar sassauta musu azaba daga cikin azaba da suke ciki, a sassauta ko da ba za a cire su ba, kaman hadisin da ya tabbata amun Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sassauta masa azaba, ana sa masa wannan takalmi, shi Abi Talib kenan. Sannan akan ceci wasu muminai ta hanyar fitar da su daga wuta bayan sun shige ta. Sannan wasu kuma ana cetar su da rashin shiga wannan wutar bayan sun cancanci su shiga cikin wannan wuta, to amma ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a cece su a hana su shiga. Wasu kuma za a shigar da su bayan an shigar da su aljanna, ma'ana za a shigar da su aljanna ba tare da hisabi ba. Wannan ma yana daga cikin ceton da manzo Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu daga cikin mutane za a ɗaga darajar su a cikin aljanna, bayan an shigar da su za a ƙara musu daraja zuwa ƙololuwar daraja. Saboda haka waɗannan abubuwa shine abin da Ibn Hajar yake magana a kansu. Gaba da za mu tashi a kanta shine wa qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi ma'ana hadisi Abi Huraira. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya faɗa game da ma'anar hadisin Abi Huraira, man as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyama. To wannan hadisi ya ce ta'ammal hadha al-hadith kaifa ja'ala a'zamal asbab allati tunalu biha shafa'atu. Yace ka lura da wannan hadisi ta yanda manzo Allah sallallahu alaihi ya sanya mafi girman dalilai wanda ake samun ceto da su. Na farko shine sai yake cewa tajridut tauhid, shine tsarkake tauhidi, mana a samu ikhlasi, a tsaftace wannan tauhidi din. Aka suma indal mushrikin, sabanin abin da yake wajen mushrikai, cewa abin da suke cewa anna shafa'ata tunalu bi ittikhadhihim shufa'a'u wa ibadatihim wa mawalatihim. Wai ceto ana samun sa ne ta hanyar riƙarsu a matsayin masu ceto da kuma bauta musu da ƙaunarsu. Su mushrikai abin da suke faɗa kenan, abin da suke sanyawa kishiyoyi ga Allah, abin da suke sanyawa alloli a gare su, sun ce za su samu ceto ne ta hanyar riƙarsu, su ne masu cetonsu wajen bauta musu da suke yi da kuma ƙaunarsu da suke yi. Faƙalaban Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ma fi za'amihim alkazif. To sai manzo Allah ya juyar da abin da yake a cikin wannan riyawa ta su ta ƙarya, Wancan abubuwan da suke riyawa, aka tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wataala ta hanyar kaɗaita Allah da biyayya ga Allah ake samun wannan ceto. Wa akhbara anna sababa shafa'ata tajridu tauhid, kuma ya ba da labarin cewa dalilin samun ceto shine tsarkake wannan tauhidin, ba wai riƙar wasu mushrikai ko wasu alloli da ake bautawa sabanin Allah ba. Wannan ba shi zai sa ka samu ceto ba. Wannan shine maganar da Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Madarijus Salikin. Mala ya ci gaba da cewa fa inna haqiqatat tauhid injizabur ruhi ila Allah ta'ala jumlatan. Haƙiƙanin tauhidi, tauhidi na haƙiƙa shine juyawar zuciya, zuciya ta karkata, ta juya, ma'ana wannan ruhin bawa ɗin gaba ɗaya karkata ya koma zuwa ga Allah jumlatan, a jumlace gaba ɗaya. Wa man shahida an la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Wanda ya shaida babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, yana mai tsarkake hakan tun daga zuciyarsa, to zai shiga aljanna. Li'anna al-ikhlas huwa injizabu al-qalbi ila Allah ta'ala, domin shi ikhlasi shine karkacewar zuciya da karkatarta zuwa ga Allah madaukakin sarki, bi an ya tuba min az-zunubi taubatan nasuhan, ta hanyar ya tuba daga zunubai tuba wanda yake na haƙiƙa, tuban da yake tsarkakakke, wanda yake ba tuba wanda yake akwai shakka a cikinsa ba, ko tuban da za a yi a sake koma, taubatan nasuha, a samu taubatan nasuha. Fa idza mata ala tilkal hal nala zalika, to idan bawa ya mutu a irin wancan hali to zai samu haka. Wa aksaru man yaquluha la ya'rifu al-ikhlas, ya ce da yawa daga cikin wanda suke faɗar ta ita wannan kalma ta la ilaha illallah ba su san ikhlasi ba. Wa aksaru man yaquluha inna ma yaquluha taqlidan aw 'adatan wa lam yukhalid al-iman bashashata qalbihi. Yace da yawa daga cikin wanda suke faɗar wannan kalma suna faɗar ta ne ta hanyar taqlidanci, ta hanyar me koyi da iyayensu, abin da iyayensu suka taso suka ga suna yi kawai za su bi. Inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala asali muqtadu, ko inna wajadna aba ana kazalika yaf'aluna. Taqlidanci kenan, suna bi ne kawai dan sun ga ana yi. To sai ce da yawa daga cikin wanda suke faɗar wannan kalma suna faɗanta ne ta hanyar wannan taqlidanci aw adatan ko kuma al'ada. Walam yukhalid al-imanu bashashata qalbihi, imani bai cakudu da abin da yake zuciyarsa ba. Kawai ya faɗa ne ko yana aikatawa, yana faɗar wannan kalma a al'adance da kuma abin da ya taso ya ga ana yi, amma imanin mujarradin bai cakudu da zuciyarsa, babu imanin a cikin zuciya. Wa galibu man yuftinu inda al-maut fi wa fil quburi amsalu haula. Malai ta galibin waɗanda suke fitinuwa a lokacin mutuwa da kuma a cikin kaburbura su ne kwatankwacin irin waɗannan mutane. Sai ka ga sun fitinu a lokacin mutuwa, sun yi cikawa wacce take mara kyau, musamman sun samu matsala wajen wannan tauhidin nasu, abu kaɗan zai sa sai su zalle su kauce daga hanya madaidaiciya, da kuma cikin kaburburansu a fitine su, a darabce su, a yi musu azaba. To su ne kwatankwacin irin waɗannan. Kama fil hadith, kamar yadda yake a cikin hadisi, idan aka tambayi ɗaya daga cikin waɗannan mutane tambayar kabari, sai ya ce sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu, akan kalmar shahada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zaka faɗa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan da aka aiko cikin ku? Yace na ji wani abu, na ji mutane suna faɗar wani abu ne, ni ma na faɗe shi kawai. Bai san ma'anar abun ba, ita kalmar shahada bai san abin da take zartarwa ba, da abin da take hukuntawa, da abin da ya wajaba a ƙarƙashinta, da kuma abin da yake kore ta ko abin da yake rushe ta. Kawai ya ji mutane suna faɗa kalma, shi ma ya faɗa. To kaga irin su ne suke fitinuwa a cikin kabarinsu, kamar yadda Ahmad ya fitar da wannan hadisi da Abu Dawud a Kitabu Sunna.
Babul mas'alati fil qabri, babun da yake magana akan tambaya a cikin kabari. Kaga a wannan hadisin ya tabbatar da cewa ana tambaya a cikin kabari kenan. Wannan a sunna da kuma ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da akwai tambayar kabari. Bayan an mutu za a tambayi bayan Allah tambayar kabari lokacin da suka mutu. Kaga kuskure ne da kuma kaucewa ayoyi da hadisai mutum yayi inkarin tambayar kabari, tunda gashi nan sarihan a cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai sun tabbatar da tambayar kabari kamar shi wannan hadisi. Wa galibu amali haula'i inna ma hiya taqlidun wa iqtida'un bi amsalihi. Yace galibin ayyukan irin waɗannan mutane yana zamtowa taqlidanci ne da kuma koyi da kwatankwacin su, ire-iren su. Wa hum min aqrabin nasi min qawlihi ta'ala, kuma su ne mafi kusa da faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani da ya ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Suka ce hakika mu mun samu iyayenmu akan wata al'umma, kuma mu akan wannan tsatsan nasu muke koyi, muke bin su, ba za mu taɓa canjawa ba. Kaga ashe al'ada ce ta kafirai da kuma ɗabi'a tasu, idan aka gaya mutum kuskurensa aka yi masa gyara akan abin da yake aikatawa shekara da shekaru, sai ya ce ai shi ya taso ya ga unguwarsa ana haka, ko iyayensa suna haka, ko garinsa suna haka. Kaga wannan jahilci ne. Kaga wannan ba ɗabi'a ce ta muminai ba. Shi mumini kullum neman gyara yake da gaskiya inda take karɓa. Idan aka kawo masa abin da yake na addini wanda da tsawon shekarun da yake yana yin kuskure ne, sai aka ce to abin da kake kuskure ne, gyara ga addini, to zai karɓa hannu biyu ya aiki da wannan. Amma ba zai ce a'a ai na taso na ga iyayena shekara da shekaru abin da suke aikatawa ba kenan, su sun mutu akan kuskure ne, ko kuma a'a kuskure suke. Wannan wani abu ne daban. Wani zai iya zamtowa yana yin abun ne bil haƙi har zuciyarsa da gaskiya yake. Kaga wannan tsakaninsa da ubangijinsa, ba za ka shiga tsakaninsa da ubangijinsa ba. In ya Allah ya ga dama ya azabtar da shi, Allah kuma ya ga dama ya masa rahama. Wani akan jahilci ne, kaga Allah ba zai kama shi akan rashin sani ba. To kai kuma yanzu da ka sani baka da hujja ka ce ai iyaye na abin da suke yi kenan, ko unguwarmu ko garinmu, baka da hujja, Allah zai kama kai maka azaba saboda ka sani. Wani da gaskiya ya aikata, wani kuma akan rashin sani, na wani kuma yana ganin addini yayi har zuciyarsa tsakaninsa da Allah abin da ya ga iyaye da kakanni suna yi a da kuma ya aikata yana ganin addini ne, ba shi da wani tawili, kawai an dora shi akan wannan malamansa da kuma masu iliminsu na wannan lokaci, abin da suka karantar da su kenan, domin abin da suka sani kenan suka karantar da mutane. To kaga wannan wani abu ne daban. To shine abin da kafirai suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Fa innahu idza qala ha bi ikhlasin wa yaqinin tamin lam yakun fi hadhihi al-hal musirran ala zambin asala. Yace domin shi mumini bawan Allah idan ya faɗi ita wannan kalma ta la ilaha illallah da ikhlasi da yaqini cikakke, to ba zai kasance ba a irin wannan hali zai dawwama akan zunubi asali, ba zai dawwama. In dai ka faɗi wannan kalma da ikhlasi da yaqini, cikakken yaqini, to idan aka gaya maka wani sako ko wani kuskure da kake, ba za ka dawwama ka naci akan wannan ba. Fa inna kamala ikhlasihi wa yaqinihi yujibu an yakuna Allahu ahabba ilayhi min kulli shay. Domin wannan cikar ikhlasin nasa da yaqinin nasa shi yake wajabta ya kasance Allah madaukakin sarki shine mafi soyuwa a gare shi fiye da komai. Ba shi da wani abu da zai fifita akan soyayyar Allah da ta manzon Allah. Da zarar an ce masa abu kuskure ne, Allah baya son kaza, zai bari, saboda ya fifita soyayyar Allah din fiye da ta kowa akan komai. To shi yasa sai yake ce maka nan, idan aka samu wannan kamala, cikar wannan ikilasin da yaƙinin, to wannan shi zai wajabta a zuciyarsa ya zamto Allah shine mafi soyuwa a gare shi fiye da komai. Fa iza la yabqa fi qalbihi iradat ma harrama Allah, idan ya zamto ba abin da ya saura a cikin zuciyarsa nufi ga abin da Allah ya haramta, shine fa iza la yabqa fi qalbihi Iradata ma harrama Allah wala karahiyata ma amara Allah. Idan ya zamto ba abin da ya saura a cikin zuciyarsa na fatan wannan abin da Allah ya haramta ko kuma kin abin da Allah ya umarni, wa hadha huwa allazi yahrimu ko yuharramu ala nar. To wannan shine wanda ake haramtawa ga wuta irin wannan bawan Allah. Wa in kanat lahu dhunubun qabla zalik, ko da ya zamto yana da zunubai kafin wannan lokacin, ita mujarradin wannan kalma din ita take tsarkake masa wannan abubuwa ta sa a haramta masa shiga wuta, saboda ya tabbatar da cewa ya yi ikilasi ko kuma ya ba abin da ya saura a cikin zuciyarsa na nufata wajen aikata abin da Allah ya haramta ko kuma ƙin abin da Allah ya yi umarni, babu wannan. Fa ina hadha al-iman wa hadha al-ikhlas, ya ce hakika wannan imani da wannan ikhlasi, wa hadhihi tauba da wannan tuba, wa hadhihi al-mahabba da wannan soyayya, wa hadha al-yaqin da wannan yaqinin, la yatrukuna lahu zamban illa muhiya anhu, ba sa ban masa wani zunubi face sai sun share shi, sai sun goge shi. Dalilin me? Wannan imanin nasa da kuma ikilasin nasa da kuma tuba da soyayya da yake wa Allah da yaƙini, to wannan ba abin da za su ban masa na zunubi face sun goge shi. Kama yanqul lailu an-nahar, kamar yadda dare yake goge ko yake tafiyar da yini, hasken yini. Dare na zuwa sai kaga gari yayi duhu. In ya dulubu hasisan, yana neman sa cikin gaggawa, za ga ya zo, ya zo, yana zuwa sai gari kaga kafin ka ce me ya dile da duhu gaba ɗaya. Haka in gari zai waye, shi ma yinin yana neman wannan dare da gaggawa, sai ga gari ya waye yayi haske. Wa inna ma yakhafu ko wa inna ma yukhafu ala al-mukhlisi an ya'ti bi sayyi'atin rajihatin fa yudhifu imanuhu. Yace kadai abin da ake tsoro ga wanda yake mai ikhlasi, ya zo da wani aikin sako wanda yake zai rinjayi aikin alkhairansa, ko ya zamto sako ne mai rinjaye, sai ya zamto sai ya raunata masa imaninsa. Fala yaqulu ha bi ikhlasin wa yaqinin nafi'in min jami'i sayyi'at, ba zai faɗi ita wannan kalma ɗin ba da ikhlasi da yaqini wanda yake hana shi daga dukkanin munanan ayyuka. Saboda me? Wannan rashin zuwa da sako wanda yake mai rinjaye, yawaita aikata sako masu nauyi, sako masu wanda suke masu yawa. To wannan abin da ake masa tsoro irin wannan bawa shine ba zai faɗi wannan kalma da ikhlasi da yaƙini ba wanda za su hana shi aikata irin waɗancan sako masu girma. Wa yuksha alaihi min ash-shirki al-akbar wal asghar, sannan kuma ana ji masa tsoro daga yin shirka wacce take babba da ƙarama. Fa in salima min al-akbari baqiya ma'ahu min al-asghar, idan ya kuɓuta daga babbar shirka to zai zamto a tare da shi akwai wannan ƙaramar shirka. Fa yudifu ila tilka sai amana, fa yudifu ila tilka sayyi'ati tandamu ila hadha shirk fa yurajjihu as-sayyi'at. Saboda haka a daidai wannan lokaci idan ya kuɓuta daga babbar shirka, to a tare da shi akwai ƙaramar shirka, sai ya zamto ya jingina zuwa ga waɗancan sabo, to sai ya zamto ya kai ga zuwa ga shirka wajen aikata wannan shirka. Fa yurajjihu sayyi'at, sai wannan munanan ayyuka su rinjaye a tare da shi, ya zamto shine abin da ya fi rinjaye tare da shi. Fa inna sayyi'ati tud'ifu al-imana wal yaqin, domin sabo, ayyukan sabo suna raunata imani da yaqini. Fa yad'ifu ko fa yad'afu qawli la ilaha illallah, sai faɗin ita wannan la ilaha illallah sai ya rauni. Fa yamtani'u al-ikhlasa bil qalbi, saboda haka sai a samu rashin wannan ikhlasi a cikin zuciya. Fa yasiru al-mutakallimu kal hadi aw an-na'imi, sai zamto mai faɗar wannan kalma ya waye gari Kamar wanda yake faɗa kalma ne wanda baya cikin hayyacinsa ko mai bacci. Kaga mai bacci ai baya cikin hayyacinsa, zai ringa faɗa wasu abubuwa ma ba tare da ya sani ko ya wani abun ma bai sani. To sai aka ce irin wannan bawan Allah, idan wannan la ilaha illallah ta yi rauni a cikin zuciyarsa, to sai ya hana shi samun wannan ikilasi a zuciya. To mai maganar faɗa, mai faɗa wannan kalma sai ya zama to kalhazi. Alhazi shine mai faɗar abu wanda baya hayyacinsa kwata-kwata, ko kuma mai bacci. Aw mai yuhsinu sautahu bi ayatin min alquran, ko kuma ya zamto yana daga cikin wanda yake kyautata sautinsa da wata aya min alquran, daga cikin alqur'ani, min gairi zauqin wa halawatin, amma ba tare da zauki ba da kuma ɗanɗano ya samu zaƙin wannan, babu. Kawai zai kyautata sautin ne a bakinsa, amma babu kuma ɗanɗanon da yake ji na wannan kalmar da yake faɗa ko wannan ayar da yake faɗa a zuciyarsa. Fa haula lam yaqulu ha bi kamali sidqi wal yaqin. To malam sai ya ce irin waɗannan mutane ba su faɗi wannan kalma ba da cikar gaskiya da yaƙini, sun faɗe ta ne kawai iya mujarradin harshe. Bal ya'tuna ba'daha bi sayyi'atin tanqidu zalik ko tanqidu zalik. Sai ce kai za su zo ma da a bayan ita wannan kalma da suka faɗa, za su zo da munanan ayyuka da sako wanda za su warware waɗannan abubuwa ɗin. Fa in kasaratu zunub saqula ala lisani qawluha, idan zunubai suka yawaita to yana nauyi akan harshe faɗa ita wannan kalma ta la ilaha illallah. Wa fasal qalb an qawliha, sannan kuma zuciya tana lalacewa, ko kuma waƙasal qalbu an qawliha, zuciya tana ƙeƙashewa game da ita faɗar wannan kalma ta la ilaha illallah. Za a samu ƙeƙashewar zuciya da bushewar zuciya akan faɗar wannan kalma. Wa karihal amala salih, sannan kuma za ka same shi irin wannan bawa yana ƙin ayyuka wanda suke na ƙwarai. Wa saqula alaihi sama'ul qur'an, sannan kuma sauraron alqur'ani zai yi nauyi a gare shi, baya son sauraron alqur'ani balantana karanta shi. Wastabshara bi zikir ghairillah, zaka same shi yana bushara, yana farin ciki da ambaton wani Allah. Inda za a ambaci wani abu wanda yake ba Allah ba, ko wani abu wanda yake mara kyau, to zaka same shi yana farin ciki da wannan. Wad ma'anna ila al-batil, zai samu nutsuwa zuwa ga abin da yake ba daidai ba, abin da yake kuskure. Wastahallar rafata wa mukhalaqata ahli al-batil, sannan kuma zai halatta abin da yake batsa da cakuduwa da ma'abota kuskure da ma'abota wanda suke aikata abubuwa marasa kyau. To wannan duk za a same shi a tare da shi. Wa kariha mukhalatata ahli al-haq, sannan kuma zai ki mu'amala da cakuduwa da wanda suke ma'abota gaskiya. Wannan fa shine abin da waɗannan mutane wanda suka faɗi wannan kalma amma ba tare da kamala gaskiya da yaƙini ba, duk waɗannan abubuwa za su kasance a tare da su dalilin mai rashin yaƙinin wannan kalma. Fa mislu hadha idza qala ha qala bi lisanihi ma laysa fi qalbihi wa fihi ma la yusaddiquhu amaluhu. Yace to irin wannan bawan Allah idan ya faɗe ta, ya faɗi kalma ne da harshensa abin da baya cikin zuciyarsa, wa fihi ma la yusaddiquhu amalu, sannan kuma yana kore ko kuma wa fihi ma la yusaddiquhu amalu, a tare da shi akwai abin da baya gaskata ayyukansa, saboda abin da ayyukansa suke nunawa yana ƙaryata abin da yake wannan zuciyar tasa. Zuciyarsa daban, ayyukansa daban. Ya faɗi kalma abin da baya cikin zuciyarsa, sannan Ya kore abin da yake gaskatawa na wannan aikin nasa. Wa fi hadisi Itban bin Malik radiyallahu anhu, ya zo a cikin hadisin Itban bin Malik radiyallahu anhu ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, fa inna Allaha qad harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi zalika wajha Allah. Hakika Allah madaukin sarki ya haramta akan wuta ga duk wanda ya ce la ilaha illallah yabtaghi bi zalika wajha Allah, yana neman yarda Allah da hakan. Kaga ikhlasi kenan, da ikhlasi ya faɗi wannan kalma da yaƙini da kuma gaskiya. To duk wanda ya faɗi wannan kalma an haramta wa wuta ta ci shi, shi wannan bawan Allah. Fal ikhlasu bidaduhu ashirku, domin shi ikhlasi abin da yake kishiyanta sa shine shirka. Faman laysa mukhlisan fa huwa mushrik, wanda ya kasance ba mai ikhlasi ba to zai zamto mai shirka, mushriki. In dai ba ikhlasi to wannan ya zama mushriki. Wa shirku daraja, malam ya ce ita shirka daraja daraja ce, ma'ana mataki mataki ce. Sai yake cewa minhu ma huwa akbaru, daga cikin shirka akwai wacce take babba, wa minhu ma huwa asgaru, daga cikin shirka akwai wacce take karama, wa minhu ma huwa khafiyun, daga cikin shirka akwai wacce take boyayya. Shirkun khafi, shirkun niyya, shirkul irada, kaga da akwai wani boyayyen shirka shine yin wani aiki wanda yake ba dan Allah, Allah kaɗai ya san zukatan bayi, abin da yake cikin zuciyarka. A zahiri ka zo kana aikin alkhairi, to amma kuma babu ikilasi, ba dan Allah ake wannan aikin ba, dan wata manufa ta duniya ake, ko dan burge mutane, ko dan samun wani abu na duniya. Kaga shirkun khafi kenan, waye shirka. Kana yin abin da ake saboda Allah amma ga wani abu na duniya, ga wasu mutane na duniya, ko kuma dan samun wani abu na duniya. Sannan akwai babbar shirka, ita ce bautar wani Allah, ko roƙansa, ko neman agajinsa, ko neman taimakonsa, ko yi masa yanka, da sauran ibadu ne da ake wa Allah. Ka yi wannan ga wani Allah, to nan babbar shirka ce, tana fitowa daga musulunci, tana rushe aiki. In an yi kenan, in musulmi ne ya yi wannan zai fita daga musulunci ya ridda, ta rushe ayyukansa gaba ɗaya. Domin ta shiga cikin aiki irin wannan shirka, rusa su take, bata su take, kaman ka rusa gini, za ta rushe su gaba ɗaya. Sannan in aka mutu a kanta ita babbar shirka ba a tuba ba, za a dawwama a cikin wuta har abada babu fita. Wanda ita ce babbar shirka. Ta biyu, ƙaramar shirka, ita ce ƙaramar shirkar da take wasu abubuwa ƙanana wanda bai kai ga babbar shirka ba, kamar rantsuwa da wani Allah. Kaga ƙaramar shirka ce, don wani ya rantse da wani Allah ba za a ce ya fita daga musulunci ba, amma ya yi ƙaramar shirka. In yana yawaita yin wannan ƙananan shirka, za su kai shi zuwa ga aikata babbar, ƙarshe ya dilme ya koma. Wannan shine kamar neman agaji da sauransu da wani Allah, ka yi tuntuɓe ko za ka zauna ka kira sunan wani Allah. To kaga duk wannan ƙananan shirka ne wanda ba sa fitowa daga cikin musulunci, sai dai hanya ce ta kaiwa zuwa ga babbar shirka. To wannan shine. Sannan sai shirkun kafi ɗin da ake magana, ɓoye shirka shine abin da yake na zuciya, shirkul irada kenan, shirka da take a zuciya da nufin wani aiki, an nufaci yinsa amma ba dan Allah ba, an nufaci yinsa ga wani Allah. To wannan shine darajat. Ita shirka din tana da matakai matakai. Wal insanu qallama yanfaku fi'lun min af'alihi wa ibadatin min ibadatihi an shay'in min hadhihi al-umur. Yace domin shi mutum zai karanta a ce ya babu a cikin aikinsa daga cikin ayyukansa ko wata ibada daga cikin ibadansa a ce babu wani abu daga cikin irin waɗannan al'amura. Abin ya yi karanci, kaɗan ne za ka samu babu irin waɗannan abubuwa a cikin ayyukansu ko ibadunsu. Wale zalika, saboda haka ƙila aka ce man salima lahu fi umrihi lahazatan wahidatan khalisatan liwajhi Allah ta'ala naja.
Man salima lahu fi umrihi lahazatan wahida khalisatan a liwajhi Allah ta'ala nata. Aka ce duk wanda ya kuɓuta a cikin shekarunsa, ko da lokaci kaɗan ne, ɗan lokaci guda ɗaya, aka ce ya kuɓuta, ya samu ikilasi, ya yi aiki saboda Allah, wannan ya samu rabauta. In dai da za ka samu yaƙinin cewa a cikin ibadunka ɗaya ta karɓu, duk tsawon shekarun da kai, shekara 50 ko 30 ko 40 ko waye, ba ka da tabbas a cikin ayyukanka. Shin aikin ma da kai karɓaɓɓe ne? Shin aikin ma da kai an karɓa ko kuma rushashe ne? To aka ce da za ka samu yaƙini da kai a ce aikinka guda ɗaya an karɓe shi, to insha Allah za ka samu rabauta. Amma babu tabbas, kullum ana ta aikin ne, ko ana karɓa ko ba a karɓa, wallahu a'lam. Walizalika da izzatil ikhlasi, hakan ya kasance ne saboda ɗaukakar wannan ikhlasi, wa asri tanqiyatil kalbi min hadhihi shawa'ib, da kuma wahalar tsabtatar zuciya daga irin waɗannan datti. Abu ne mai wahala, sai dai ila mara rabbi, sai wanda Ubangiji na ya ji kansa, za a ce ya tsarkaka, ya nesanta, ya danne zuciyarsa daga irin waɗannan abubuwa. Li'anna al-khalisa huwa alladhi la ba'isa lahu illa talabu taqarruba, ma'ana illa talabu taqarruba min Allah ta'ala. Yace domin shi ikhlasi manufarsa ba shi da wata manufa face mai neman kusanci zuwa ga Allah. Shine manufar abin da kake aikatawa na ikhlasi. Duk abin da zaka aikata in dai da ikhlasi ne, to manufarka ka samu kusancin Allah kawai. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufin wani sakamako daga gare ku mutane bayan Allah da halittu, wala shukura ko godiya akan abin da muke aikata. Inna ma nut'imukum liwajhillahi, kadai muna ciyar da ku ne domin neman samun yarda Allah. Kaga ɓangaren ciyarwa da sauran dukkanin ibadu liwajhillahi muke dan neman kusancin Allah. Ba ruwanka, duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah, ba wai dan a yaba maka ba, ko mutane sun yaba ko ba su yaba ba, ko ya burge su ko bai burge su ba, kai dai babu ruwanka, ka yi saboda Allah. To shine wannan abin da yake da wahala tare da mutane. Dole sai mun yi karatun talau, sannan kuma dole mu koma mu yi tunani, mu koma kowa ya kansa faɗa kuma ya kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya kansa hisabi tun kafin a yi masa. Domin duk wanda yake wa kansa hisabi, insha Allah za ka same shi yana gyara kurakuransa. Kullum ka yi hisabi wa kanka cewa na yi kaza, na yi kaza, nan na yi kuskure, waje kaza na yi kuskure, waje kaza na yi daidai, bari in ƙoƙarin ƙara yi, wajen da na yi kuskure bari in ƙoƙarin kiyaye. Amma kai kana zaune random kawai, ba ka tunani, ba ka wa kanka hisabi, ba ka tunani akan abin da ya wuce na shekarunka. Shekara kaza ta wuce, yanzu ga shiga an shiga sabuwar shekara. To wancan shekarar da ta gabata me ya faru? Ayyukan alkhairai na sun yi karanci ko sun yawaita? Zunubai na sun yi karanci ko sun yawaita? Domin rayuwa ba ta da tabbas. Ko yaushe za ka tsinci kanka, za ka iya tsinta kanka a kabari ka mutu, ko da cuta ko babu cuta. Yanzu a ce yanzu mutum an rabu da shi, minti 5 an rasa shi, babu shi har abada, ya bar duniya, shi kenan tasa ta ƙare. Abin da ya shuka shi zai girma, ko alkhairi ko sharri. To mutum ya danga wannan tunani a rayuwarsa. Kada duniya ta ruɗe ka, ka shantake a cikin duniya kana ganin cewa za ka daɗe, alhali kuwa ashe ajalinka ya zo kai baka sani ba. Ita mutuwa babu ruwanta da yaro ko babba ko tsoho ko mace, da zarar lokaci ya yi tafiya ake. Ba wai sai ka tsufa ba kana ganin kai matashi ne ko yaro ne ba za ka mutu ba. Nawa ne yaran suka mutu suna gane su? Nawa ne masu lafiya suka mutu ba rashin lafiya? Nawa ne mata da man da maza suka mutu ba wani sababi? Saboda haka ikhlasi shine abin da yake babban al'amari. Abu na ƙarshe Yace na'am, innal ikhlas at-tauhid amrun azim. Malam ya ce hakika ikhlasi na tauhidi al'amari ne mai girma. Fa huwa tajridu tauhidi wa haqiqatuhu wa tanqiyatu, ko kuma wa tahqiquhu wa tanqiyatu wa tasfiyatu min kulli shawa'ib shirki wal bid'i wa sarfi al-ibadati lillahi wahdahu wa kamalil ittiba'i li rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa tahkimihi fi kulli shay'in ma'a rida al-kamil bi hukmillahi wa rasulihi. Mala yake cewa shi ikhlasi, zarkake wannan ikhlasi al'amari ne mai girma, kuma shi ne tsabtace wannan tauhidin da tabbatar da shi da tsarkake shi da kuma tace shi daga dukkan abin da yake shawa'ib shirki, datti na shirka, wal bid'a da bid'o'i, wa Sarfil ibadati lillahi wahdahu, da juyar da ibada gaba ɗaya a juyar da ita zuwa ga Allah madaukakin sarki shi kadai, wa kamalil ittiba'i li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma cikar biyayya ga manzon Allah, bin manzon Allah, sai a samu kamalar bi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakimihi, da sanya shi mai hukunci a cikin dukkanin al'amari, abin da ya taso ko ana jayayya ko abin da ya taso na rayuwa, a koma a ga menene Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, a sanya manzon Allah shine mai hukunci a tsakaninku idan wani abu ya faru, fi kulli shay, a cikin kowanne abu, ma'a rida alkamil bi hukmi Allah wa rasuli, tare da kuma yarda wacce take cikakkiya da hukuncin Allah da na manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine aka samu ikhlasi da kuma tsarkaka ga addini, an samu dacewa insha Allah. Idan ya zamto an sanya manzo Allah shine mai hukunci, sannan kuma an samu yarda da hukuncin Allah da na manzon Allah din, cikakkiyar yarda, ba kokonto, ba jayayya, ba kuma taraddudi, da an ce Allah ya ce kawai za a aiki da wannan, manzon Allah ya ce za a karɓa da sallamawa da miƙa wuya da kuma jin daɗi a zuciya da aikatawa. To wannan shine al-mabahasu sadisu shartul a lokaci na sabi' shartul mahabba kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya al'umman musulmai Allah ka ji gansu, Allah ka musu rahama. Wanda suka mutu daga cikin al'umman musulmai Allah ka ji gansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna makomarsu baki ɗaya. Mu ma mutuwan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu yi ƙarshen makoma, ma'ana makoma ta zamto mai kyau a lokacin da za mu bar duniya. Sannan kuma fitintunin zamani da musiba da tashin hankali da abubuwa da talauci da abubuwa wanda suke marasa kyau, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tausaya mana, Allah ka kawo mana ɗauki, sannan kuma ka tsallakar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.